Gamunan tafi.
Magana ce ta ayi abin da ya kamata ɗan Najeriya ya san an masa dan ya fita daga cikin masifa da yake ciki. Waya za a yi mai ilimi ya fita mana da ƙididdigar kuɗi ya gaya mana cewa yana cikin akawun ɗin gwamnati, a yayin da kuma suke cewa sun kai bashi, 'yan majalisu sun sahale musu siyo dan su budget? Mu dai ba za mu ce ƙarya ake ba, amma dai ba mu yarda da wannan ƙididdigar ba.
Duk mutumin da ya ce Barau zai nemi buƙatar kujera, ya ce wallahi zai nema, na rantsa da girman Allah ka yanka ma siyasar tasa zami, domin jihar Kano yau ta tabbata Barau shi kadai ne.
Irin su Barau Jibrin, irin su Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Allah ba zai cika musu burinsu ba. Kuma da yardar Allah, Bola Ahmed Tinubu babu shi babu maimaita mulkin Najeriya. Shin alkawarin raba baburan nan, yaran Barau su zo su gaya mana shekara nawa da yawa 'yan sanda alkawarin zai ba su babura bai ba su ba.
Abin da ake buƙata dan majalisa ya sauke nauyi, baka sauke ba. Ni ina mamakin yadda zaka tashi ka daga hannu a cikin yan majalisa masu kishin kasa. Idan ka ɗauki abubuwan da mai girma gwamnan jihar Kano yake yi, shekararsa ɗaya ya fi shekara 20 da kai a ƙaramar hukumar Warawa.
Wa'annan mutanen, duk irin sunan da zaka kirawo su da shi ya dace da su, domin mutane ne wadda harawa ba ta da su sayar yaɗi. Sun zargi Dr. Abdullahi Umar Ganduje, yanzu gashi ta ƙarƙashin ƙasa mutanen jihar Kano kuka suke da mutanen nan. Duk badakalar da suka zargi ga Dr. Abdullahi Umar Ganduje da shi, yanzu an dama Dr. Abdullahi Umar Ganduje a ƙwarya an shanye shi wurin gabatar da kowace irin barna.
Ku dakace mu. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Harshen Ka Alƙalinka. Shirin da kan bayi wa 'yan siyasa daga jam'iyyu daban-daban damar baje kolin ra'ayoyinsu na ƙashin kansu bisa tsari irin na demokaradiyya, kamar yadda kundin tsarin mulkin wannan ƙasa ya ba da dama, ba tare da ƙetare iyaka ba. A gabar da al'ummar ƙasar nan ke ci gaba da koke kan halin matsi da tsadar rayuwa da ake ciki, ƙarƙashin jagorancin shugaba Bola Ahmed Tinubu. Hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS ta ce tattalin arzikin ƙasa ya bunƙasa da kashi 3.46 a zango na uku na shekarar 2024 nan. Cikin rahoton da hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS ta fitar, ya nuna cewa ɓangaren ayyuka shine ya fi janyo ƙaruwar tattalin arzikin, inda ya sa mahaɓaka da kashi 5.19. Haka dai na nuni da cewa tattalin arzikin ƙasa a farashin kayayyaki yana a matsayin naira tiriliyan 20.12, wanda ya zarce naira tiriliyan 19.44 da aka samu a kakar da ta gabata ta 2023. Hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS ta ce sha'anin haɓakar tattalin arzikin ƙasa a ma'aunin ayyuka da kayayyakin da aka haɗa a ƙasar nan ya ƙaru zuwa naira tiriliyan 71.13, wanda ya zama kimanin kaso 17 a ma'auni irin na shekara-shekara. Ko da yake hukumar ta NBS ta ce ɓangarorin da suka samar da haɓakar tattalin arziki a ma'aunin ayyuka da kayayyakin su ne harkar noma, wadda aka samu kaso 26.51, sai kasuwanci da ya samar da kaso 14.78, sa'an nan harkar sadarwa da aka samu kaso 13.94, sai kuma harkar mai da ta samar da kaso 5.57, da kuma harkar gidaje wadda ta samar da kaso 5.43. Akan wannan ƙididdiga da hukumar NBS ɗin ta fidda dangane da irin nasarar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta fara samu kan farfaɗo da tattalin arzikin wannan ƙasa dai, shugaban gamayyar ƙungiyoyin siyasa da ke rajin ganin an gudanar da kyakkyawan shugabanci, Kwamarat Idris Ibrahim Unguwar Gini, ya zo da hanzari.
Wai tattalin arzikin ƙasar nan Najeriya ya ƙara haɓaka da wasu nambobi da aka faɗa wanda suka wuce hankali. A yayin da ba ta iya yin bajet sai ta ciwo bashi. Kashi 99 bisa ɗarin 'yan Najeriya suke wayyo Allah. Anya gwamnatin tarayya ba a bata wani sirri na zuƙe jinin ɗan adam ɗin Najeriya ba tukunna, wannan talaucin ya yawa.
To amma ita waccan hukuma NBS da ta fitar da waccan ƙididdiga, baka ga abu ne na ilimi da nazari ake tara alƙalaman a fitar cewa a sha'anin noma an samu.
Samu kaza, sha'anin mai an samu kaza, shine yake nuna alamun ga inda ƙasa ta sa gaba ta hanyar ci gaba ko farfaɗo tattalin arziki?
Magana ce ta ayi abin da ya kamata ɗan Najeriya ya san an masa dan ya fita daga cikin masifa da yake ciki. Waya za a yi mai ilimi ya fita mana da ƙididdigar kuɗi ya gaya mana cewa yana cikin account ɗin gwamnati, a yayin da kuma suke cewa sun kai kuɗi bashi, 'yan majalisu sun sahale musu siyo dan su budget? Mu dai ba za mu ce ƙarya ake ba, amma dai ba mu yarda da wannan ƙididdiga ba. Sannan kuma ko Tinubu ya gyara ko kuma duk wani tsari da za a yi na zaɓe ya ɗauka zai wuce, babu wannan ƙuri'inmu na 'yan Najeriya guri ɗaya mu kaɗe mutum ɗaya zamu. INEC za ta fara katin zaɓe. Muna sanar da mutane duk wanda yake da ɗa, yake da mata, yake da ɗan uwa, ya tabbatar ya ta tsike ya san an fara katin zaɓe, in sun balaga su je su yi katin zaɓe, ko a gyara ko kuma ranar zaɓe mu miliyan 7 na Kano za mu fita zaɓe magata inda za a juya zaɓen.
Shugaban gamayyar ƙungiyoyin siyasa da ke rajin ganin an gudanar da kyakkyawan shugabanci kenan, Comrade Idris Ibrahim Unguwar Gini a nan Kano. Mu dawo fagen sha'anin siyasar kanan miya da zango gurin taron kwance rigiza a sake sabon ɗauri da jam'iyyar PDP babbar mai hamayya ta gudanar, inda shugabancin jam'iyyar na jiha ya ƙaddamar da shugabannin jam'iyyar na shiyar Kano ta tsakiya ƙananan hukumomi 15. A nan ne muka jiyo shugaban jam'iyyar PDP Alhaji Yusuf Ado Kibiya na bayyana cewa jihar Kano ce a gabansu.
Duk mai tunanin kansa ko shi ya isa, to ba Kano yake so ba. Kano ita ce fitilar Najeriya, amma a yau mu ne koma baya. To tsarin mu ƙarƙashin jagorancin Sardauna mun yi ta cewa za mu duba meye take damun Kano. Jam'iyyar PDP, in dai Kano kake so, to mun ba da dama yanzu. Kowa ya shigo jam'iyya ya zo ya ba da gudunmawa. Abin takaici da inda ka je mutumin Kano abin sha'awa ne, amma yau ba haka ba ne. To ina so mu sani ƙarƙashin tsarin da muka da shi a halin yanzu muna asasa wannan matakai ne domin mu samu cewar Allah ya albarkaci abin, ya duba mai nasara, a samu shugabanci na gari. Burin mu da aka zaɓe mu, mu fitar da shugabanci, shugabanci zai taimaki al'ummar jihar Kano. Idan Kano ta samu, Arewa ta samu. Idan Arewa ta samu, Najeriya ta samu. Abin takaicin da yake faruwa a Najeriya a yau ya fara daga Kano ne. Mutan Kano sun yi zaɓe a makance, me ya faru? Yau dai gashi mu ne muka kowa asara. In ka je kasuwa, 'yan kasuwa za su gaya maka. In ka je aikin gwamnati, ma'aikata za su gaya maka. 'Yan siyasa mu ne koma baya. Kullum abin da ake ce ka tura mota ta tashi a buɗa maka ƙura. Sai tsirari ne sun shaƙe siyasa bisa kan bukatarsu. To ina so ku sani a shirye muke mu ba da jagoranci ba sani ba sabo.
Batutuwan na Alhaji Yusuf Ado Kibiya sun baiwa jagoran jam'iyyar PDP Sardaunan Kano Dr. Malam Ibrahim Shekarau damar yin ta'aliki ga jawaban shugaban jam'iyyar game da furta kalamai na siyasa.
Dokokin zaɓe na jam'iyya, ba ma wai na PDP kaɗai ba, ta tanadi matakai na zaɓe. Akwai mataki na wanda ake cewa masalaha, akwai mataki na jefa ƙuri'a, wannan duk sunansu zaɓe. Don haka muna tunasar da masu shure-shure su koma su karanta kundin tsarin mulkin jam'iyya. Kuma mun ƙalubalanci duk wani mai ja a wannan zaɓuɓɓukan da muka yi ya kawo mana shaidar inda muka yi ɗauki ɗora, ba wai yaban kanmu ba. Tun daga mazaɓa har aka ƙare, babu inda Sardaunan Kano ya ce ga wane nan in ba shi ba sai dai a mutu. 'Yan mazaɓata na tabbata ba za a rasa nan ba ta Giginyu, amma don mu tabbatar da cewa mun yi wa kowa adalci, ba inda muka aika cewar lalle lalle ko ni ko Bello Hayatu ko Ɗangwani ko shi Kibiya, in ma wani ya ce wani mu yayi, to ƙaryarsa ta sha ƙarya.
Sardaunan Kano Dr. Malam Ibrahim Shekarau na yi da jawabi. Za mu ɗora da kalaman mataimakin shugaban jam'iyyar PDP na shiyar Kano ta tsakiya, Alhaji Kabiru Bello Ɗandago, wanda ke ba da shawara ga shugabannin da suka saba layar kama aiki akan baiwa mutane dama su shigo cikin jam'iyyar PDP.
Shugabanni na ƙananan hukumomi na shiyar Kano ta tsakiya 15 waɗanda aka zaɓa a kwanakin baya sun ɗauki rantsuwa, sun ɗauki alkawarin kama aiki a gaban magabatan jam'iyya ƙarƙashin shi mai girma shugaban jam'iyya na jihar Kano, Honorable Yusuf Ado Kibiya. Babban kira na shine su mai da jam'iyya hannun masu ita, su ne jama'a. A sa hannun mutane maza da mata da tijai Duk wanda ike da sha'awar jam'iyyar PDP ko ɗan jam'iyyar PDP, a tuntube shi, a yi shawara da shi, a haɗa shawarar inda za a kai jam'iyyar PDP shine tudun mun tsira, shine cin zaɓen 2027. Ba za mu iya samun wannan nasara ba sai mun yi aiki tare, sai mun mutunta mutane, sai mun yi haƙuri da juna, sai mun haɗa kanmu, sannan mu fito da 'yan takarkaru wadatattu waɗanda suka cika suka tumbatsa, mu sa su a gaba, sannan su ciwo jam'iyyar PDP zaɓe ko su ci zaɓe a ƙarƙashin jam'iyyar PDP. Wannan shine saƙon da muka ba su, shine a koma ƙasa a yaɗa jam'iyyar PDP loko da sako.
A gabar da shugabannin jam'iyyar PDP irin su Alhaji Kabiru Bello Ɗandago ke kwance rigiza domin su sake sabon ɗauri. Tuni wakilai da ke cikin jam'iyyar APC irin su Sanata Barau Jibrin suka ƙara ƙaimi wajen samawa matasa aiki, kamar yadda mashawarci ga sanatan kan harkar siyasa Honorable Yusuf Ali Tumfafi ke faɗi a yayin rabon ofa.
Kamar yadda kuka sani, mai girma sanata ya samarwa matasa ofa a gwamnatin tarayya. Dama kuma tuntuni samarwa yake, samarwa yake, yanzu ma wasu sun bauta da wannan ofa wanda za a shi daki zai karanto. Muna masu fata inda suka sami kansu zama jakadu na gari. Duk inda suka ji suka sami kansu, a riƙa cewa waɗannan yara da sanata ya sama wa aiki mutanen kirki. Sannan inda suka sami dama, in ka ji za a ɗau direba, ƙoƙari za ka yi daga local government ɗinka ka kawo. In masinja za a ɗauka, ƙoƙari za ka yi ka kawo daga inda. Duk hanyar da za ka bi kai ma ka taimaki wani, kai ƙoƙari ka taimake shi, domin wata ran kai ma ba kai ne a wajen. Kamar yadda mai girma sanata, banda tallafi daban-daban, kullum malamai ba su aiki, sarakuna tallafa masu, matasa yi masu aiki, yan makaranta yi masu aiki. Jiya nan ga masu girma yan sanda nan na Kano ta Arewa, wanda su ma aka ba su babura masu yawan gaske. Wannan duk aiki ne na mai girma sanata. Abin da yake buƙata a yi masa addu'a da sauran jagorori. Kullum mutane sukan ce mai girma sanata ya gwamna, ni har yanzu ban canja daga yadda nake ba. Ba addu'a za a yi mai girma sanata ya zama gwamna ba, addu'a za a yi Allah ya zaba masa abin da fi masa alheri.
Honorable Yusuf Ali Tumfafi na da jawabi yayin ba da ofar aiki ga matasa. Akwai Fatiyu Sabi'u wanda ya rabauta da samun ofa da ke bayyana cewa za su kasance wakilai na gari a wuraren aikin da Sanata Barau ɗin ya sama musu.
Karɓar offer of appointment permanent and pensionable wadda Distinguished Deputy Senate President Senator Barau Jibrin ya samar mana mu matasa guda bakwai daga dukkan ɓangarorin jihar Kano, kuma alhamdulillahi ya sama mana wurare ne masu mutunci. Muna fatan idan muka je wuraren da za mu zama good ambassadors na shi Distinguished Senator, jam'iyyar APC da kuma al'ummar jihar Kano baki ɗaya. Kuma muna fatan ba za mu ba mara kunya ba. Muna kuma roƙon Allah da ya mana jagora bisa wani al'amari. Shi kuma Distinguished Senator, mun ne masa addu'ar biyan bukatunsa, dukkan abin da ya sa a gaba Allah ya sa ya dinga ganin haske, Allah kuma ya bashi mafificin alheri ba ma wanda shi yake tunani ba. Sannan dukkan jagororinsa kuma mataimakansa, kama daga special advisors, LAS da sauransu, kowanne muna fatan Allah ya masa jagora, shi ma kuma Allah ya ba su hikima domin su ci gaba da tallafa masa wajen gudanar da ayyukan alheri.
Fatihu Sabi'u na faɗin madalla. Za mu ɗauki kalaman Haidar S. Sharaɗa wanda ke jinjina ga Sanata Barau Jibrin, yana cewa ya cika alkawarin da ya yi wa jami'an tsaro.
Bisa alkawarin da ya cika. A wannan Asabar ɗin ne ta wuce ya ƙaddamar da raba babura guda 1000 a Kano ta Arewa domin samun tsaro da zaman lafiya a wannan yanki, inda mai girma DIG ya halarci wannan guri da mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano. Kuma ba ma iya jami'an tsaron 'yan sanda ba, duk wani jami'i da ke Kano ta Arewa, har ɗan bijilan kai da har 'yan karota da suke Kano ta Arewa sun samu wannan tagomashi na babura da aka raba musu. To Allah ya saka mai da alkhairi. Shi sa muke gaya mutane shi Barau fa bulldozer ne, idan yayi alkawari yana cika. Kuma a sannu a hankali tsarukan Barau suna nan da yawa, musamman ga 'yan jam'iyya da sakatarorin jam'iyya da shugabannin jam'iyya na ƙananan hukumomi 44 da suke Kano, wanda za a zo a raba wasu motoci, wasu babura. Wannan mutumi ba abin da za mu ce masa yadda yake riƙe 'yan jam'iyyar APC a jihar Kano. Allah ji kan magabata. Kuma mu a matsayinmu na 'yan jam'iyyar APC za mu ci gaba da goya mai baya, muna ba shi gudunmawa, muna fito da ayyukansa da ya na alkhairi.
Wataƙila dai jinjinar da su Haidar S. Sharaɗan ke yi wa Sanata Barau ce ta sanya Alhaji Usman Muloniya Gwagwarwa aika saƙo ga jagororin jam'iyyar APC. Yana cewa duk kujerar da Barau ɗin yake da buƙata a kakar zaɓe a bashi a huta, ko da dai.
Duk kujerar da Barau Jibrin yake da buƙata, babu buƙatar ai primary election, domin yau in ka duba duk wanda ya tashi a jam'iyyar APC ba inda yake tafiya banda gidan Barau. Yau Barau Jibrin a jihar Kano ya taimaki jami'an tsaro, ya taimaki dagatai, masu unguwanni, ƙungiyoyi, ya yi empowerment, ya kawo tituna a Kano ta Arewa. Wai har waɗannan mutanen waɗanda muka yi rigima da su a baya muka ce Barau Jibrin alheri ne, dole ne a baya takarar gwamna ko sanata, suka ki, suka ce Barau sai ya bi babu. Wai saboda sun fi mu dogon baki, wai su ne yan gaba gaba a gidan Barau. Na rantse da girman Allah, lokaci zai yi mun sani da yawan ku ƙarya kuke yi, domin a jihar Kano akwai tsohon gwamna, akwai kwamishinoni, akwai tsofaffin yan majalisar tarayya wanda ba su koma ba. Ina suke? Me yasa ba sa taimakon mutane su?
Amma 'yan jam'iyyar taku suka ce a bari waɗancan da aka baiwa takara 2023, in da 27 ta zo a sake ba su a gwada.
Duk mutumin da ya ce Barau zai nemi buƙatar kujera, ya ce wallahi zai nema, na rantse da girman Allah ka yanka ma siyasar tasa zami, domin jihar Kano yau ta tabbata Barau shi kadai ne.
To kace wasu sun shiga gaban ku waɗanda kuma a da ba sa yin Barau ɗin. To ba siyasa ba ce dama ba an ce yawan mutane shine kasuwa ba?
Ai mun faɗa a baya da man muka ce alherin muke kira, ku tsaya ku duba, suka ki. To yau ba ta tabbata Barau ɗin dai, kuma muna tare da Barau, ba za mu bar shi ba.
Alhaji Usman Muloniya gwagwarwa na ficewa. Sai ga Alhaji Musa Magaji Gausu ya shigo a fusace na cewa duk abubuwan da Sanata Barau ɗin zai yi kifi na ganin kamai jar koma. Kano dai ta Abba Kabir Yusuf ce a cewarsa.
Irin su Barau Jibrin, irin su Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Allah ba zai cika musu burinsu ba. Kuma da yardar Allah, Bola Ahmad Tinubu babu shi babu maimaita mulkin Najeriya. Shin alkawarin raba baburan nan, yaran Barau su zo su gaya mana shekara nawa da yawa 'yan sanda alkawarin zai ba su babura bai ba su ba. Sai yanzu da Tinubu ya ja shi a jiki yake so wai ya kawo masa Kano, kamar inda ministansa shi ma ya ce an bashi minista ne wai dan ya zo ya ciyo masa Kano. To billahi lazi ko mazaɓarsa ta fage bai isa ya iya ci ba. Kano ta Abba Kabiru Yusuf ce, ta Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ne.
To amma kana ji suka ce irin abubuwan alkhairin da yake yanzu ba wanda zai daga masa yatsa a jihar Kano.
Wai ina Barau ike samo wannan kuɗin da ike yi? Ko Barau shi kaɗai din Najeriya shine sanatan da ifi kowa samun kuɗi? Shine abin tambaya ga mutanen Barau.
Suka ce kanan tasa ce, kai kuma ka ce ta Abba ce.
Yo, ta ina ta Kano za ta zama tasa? Allah fa i Barau a sanata a wannan kujerar da ikon kusa ne shi. Lokacin da muka je zaɓen primary election Lagos, aka samu matsala tsakaninsu da Tigwar zuwan da wannan matsalar su suka sani a tsakaninsu. Kwankwaso igaya Ganduje a zaɓi Barau Jibrin, amma wai haɗan gidan Barau Jibrin wai shi zai zo ya ce wai Barau zai cire wa Kwankwaso wai hula. To idan maye ya ce ya manta, ai uwar ɗa ba za ta manta ba.
To sai dai Alhaji Musa Magaji Gausin na aika saƙo muka karɓi bakuncin Mustapha Bala Barau Zango, wanda ya zo cike da mamakin yadda waɗansu mutane ke ƙalubalantar Sanata Barau Jibrin. Asalansa na ba da kariya.
Ka duba ka ga yadda isa aka ƙirƙiri makaranta a Kabo, sannan izo wannan jami'a ta 'yan sanda iba da gudunmuwa 100% in raba shinkafa, i kafa kwamiti na gyaran burtsatse, amma sai ka ga waɗansu mutane sun zo suna ta surutu da na gida da na waje. Billahi lazi in muka rasa sanata a jam'iyyar APC to mun shiga wani yanayi.
Kamar da kun shiga wani yanayi.
Ɗaiɗaiku ne wanda suke irin su wanda suke taimaka al'umma a wannan jiha tamu da ma Najeriya gabaki ɗaya. Waɗannan 'yan Kwankwasiya kun zo kuna ta surutu yanzu irin su Kata Madobi, dan Allah dan Annabi mai sanata yi muku kira ga gwamnatin Kano, ana zargin Katama da wasu kuɗaɗe da aka ba na kamsuloli, a kafa kwamiti a bincike shi.
Zargi kace ai bai zama tabbas ba ko?
Eh to ai shine muka ce a kafa kwamiti a bincike shi. Sannan irin su Ibrahim Eji Abdullahi yanzu da a ce a gaba gaba suke a gidan Barau, wallahi tumbatsar da za a jihar Kano sai ta fita yanzu, domin mutumin nan har 'yan Kwankwasiya fa yake ɗebowa yake taimaka musu a cikin wannan jam'iyya su komo APC.
Amma kana ji ai suka ce wannan wani tsari ne daban, 'yan Gandujiya ku ne ba 'yan Kwankwasiya ba ne suke koma.
Wala 'yan Kwankwasiya ne saboda wahalar da suke sha.
Daga batun da Mustapha Bala Barau Zango, bari mu ɗauki jawaban shugaban ƙungiyar Abba Ka Gyara Targaɗe komai zafinsa, mu ji Sigam Jingau. Mijin dai waiwaye yake yi kan irin rawar da tsohon gwamna Ganduje ya taka asalansa na mai da martani.
Babu wani ɗan jihar Kano da zai manta da gwamnatin APC da ta wuce. A jihar Kano nan aka yanki masallatai, makabartu, aka ce wa 'yan adaidaita sau in kun ji haushi ma ku daina sana'a, za su haɗa babura sama da guda 100 su banka musu wuta. Zamanin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ma'aikata ba su san albashinsu ba, da fitilun titi da asibituka ko ina kuka ake da su. Sai yanzu Allah ya kawo mana zababben gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf yake ƙoƙarin gyarawa. Amma abin takaici sai na ji tsohon kwamishina ɗan Azumi Gwarzo yana faɗan farfaganda mu mun Na girmama ka saboda shekaru na ɗauka zuwa ka ce a shekara 8 da APC ta yi Ganduje yi ana ya gwamna, kai ma a shekaru 8 da kai kana kwamishina ka yi kaza, sai ka zo da wani abu mai kama da harba ta matu. To duk 'yan jihar Kano sun ce magaya maka ba sa tare da kai. Labudda yanzu abin da Alhajiji na goda kaɗai yayi a wannan gwamnatin baka yi shi ba.
Menene abin da ya ce kunya?
Wai gwamnatin mu ba mu san inda muka dosa ba. Barau yana ta karɓar 'yan kwankwasiya, daga ƙarshe ma wasu na ga yayi sitika, wai shugabancin jam'iyyar APC yake nema.
Ku ina kuka sa gaba a gwamnatin?
Mai girma gwamna ya inganta asibitin Nuhu Bamalli da asibitin Hasiya Bayero, ya inganta harkar ilimi, koyo da koyewa.
Suka ce asibitin kuma da kuke magana an gyara, babu magani.
Mai girma gwamna ya kawo mai girma kwamishinan lafiya Dr. Abubakar Labar. In ka ji mutum ya ce ba magani, sai dai in shi ne bai ba hanyar da zai samu.
Muji Sigam Jingau kenan, shugaban ƙungiyar Abba Ka Gyara Targaɗe komai zafinsa. Har yanzu dai muna ɓangaren jam'iyyar ta NNPP, inda Ibrahim Hamas Flyover tashar Rami ke yaba ƙoƙarin da shugaban yankin su Honorable Gali Basab ke yi na sauke nauyin da al'umma suka ɗora masa.
Honorable Gali Fasad ya je ma'aikatar Karma domin nema wa ƙaramar hukumar Kumbotso ayyuka loko da saƙo, kuma ya ƙara zuwa wajen mataimakin gwamna, kwamishinan ƙananan hukumomi, domin ƙara samun wasu ayyuka na ci gaban ƙaramar hukumar Kumbotso. Na imani mutum ne wanda ba wai ɗan ya zai tara kansa wani abu ba, a'a, shi ya zai taimaka mutanen ƙaramar hukumar Kumbotso da kewaye. Nake gaya matasa wanda ba sa zuwa makaranta su shirya, sai da ba zai da irin wannan tsarin ba. Yara kuma wanda suka wuce wannan level ɗin, za a nema musu kasuwanci domin samun ci gaban ƙaramar hukumar Kumbotso, domin da wannan kudirin ya zo.
Ina batun waɗanda suke kallon har yanzu wannan kujera ta ku kamar bata gama inganta ba, sakamakon akwai wani tsage da suka kai ku ƙara kotu.
Ba za ka hana mutum ya yi ra'ayinsa ba, kuma akwai datti wanda ya ba wa wannan jam'iyya gudunmawa dungurar da shahada ya mata Gandujiya, ya ce sai ya zo ya taimaki ciyaman da shi da Isa sun kawo mana gudunmawa a sanda muke buƙata. Ku kuma 'yan kwanta-kwanta, ina nan akan kadamina, ba za ku samu sukuni a wajen ciyaman ba, sai da ba zai taɓa yadda da ku ba, sai da sanda yake nema a taimake shi ba ku taimake shi ba. Nake ƙara jinjina Aminu Zob domin kishin 'yan jam'iyya da taimakon 'yan jam'iyya.
Ibrahim Hamas na yaba ƙoƙarin shugaban yankin su. Za mu sada ku da saƙon barranta kai da zai fito ta bakin shugaban ƙungiyar tsaffin kansilolin jam'iyyar APC, Honorable Ibrahim Abubakar Riboge.
A madadin ƙungiyar da nake jagoranci ta jihar Kano ta jam'iyyar APC, tsofaffin kansiloli, mun ji cewa daga cikin wasu mambobi na ƙungiyar sun tafi Abuja wajen jagororinmu domin neman taimakon wai za a shiga shari'a, sannan mai girma gwamna ya ba mu kuɗinmu. Ina so in gaya musu ba ma tare da wannan tsari na wannan membobi nawa da suke kiran kansu ƙungiya. Kuma mun ji cewar mai girma tsohon kwamishinan ƙananan hukumomi, tsohon ɗan takarar deputy gwamna, da hannunsa ake so sai an tafi kotu za a ba mu kuɗin mu. Mai girma tsohon kwamishinan ƙananan hukumomi, kansilolin jihar Kano suna ganin mutuncinka da darajarka, ka fidda hannunka da yawunka kamar yadda muke zargi suka faɗa daga cikin wannan tsari da suka ce da hannunka. Haka mai girma mataimakin Senate President, kai ma mun ji cewar sun ce da hannunka, kai ma ka fidda hannunka. Mu tsofaffin kansilolin jihar Kano na APC, ƙarƙashin wannan ƙungiyar da nake shugabanta tamu ta tsofaffin kansiloli da naɗaɗɗu da zaɓaɓɓu, mun barranta da wancan magana da suka je wajen jagororinmu. Ba ma tare da su, ba ma goyon bayan su. Mu muna goyon bayan tsarin da Kata Madobi ya zo da shi na masalaha na mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Honorable Ibrahim Abubakar Riboge na barranta kai, sai ga alaran maman Tukur Malladan ya shigo domin shaida wa duniya cewa ya yi sauyin shiƙa daga jam'iyyar NNPP ya koma cikin APC. Ko me ya faru?
A madadin ƙungiyar mata mai ta ƙasa, mun fita daga NNPP mun koma jam'iyyar ta APC mai albarka saboda rashin adalci na jagororin mu nan na jihar Kano ta hannun Garba Kore koren alkhairi. Kullum ya ce alaramma a samu mashi alaramu kamar guda 20, ya turo mana 20,000 20 ko 30 30, amma har yanzu wallahi baka samun jagororin mu na NNPP 1,000 ma saboda an ba mai baka.
Kai dama ka shiga jam'iyyar NNPP ne don a riƙa tura ma 10,000 ko 20,000?
Wallahi na shiga jam'iyyar NNPP tsakani da Allah, koke-koken da muka yi a jihar Kano ba kaza ba kaza, wanda APC ɗin nan in za mu mata adalci, wallahi mai girma tsohon gwamna Abdullahi Ganduje ya taimake mu, musamman mu matar Qur'ani. An Mana ilimin tsangaya dole.
Amma a baya kai ne fa ka zo kake cewa tsohuwar gwamnatin babu abin da ta muku ku alarmomi, shi yasa ma kuka dangwarar da APC kuka dawo NNPP.
Kuskure ne. Wallahi gara gwamnatin Abdullahi Ganduje sau miliyan da gwamnatin Abba Gida Gida. Barau Jibrin irin aikin da aka yi 44 local government ɗin nan ya gama santore su, mu kuma santore mu ta tsakiya ba mu san wannan hangan ko ina yake hange Allah ya sai, amma wallahi yanzu ba wanda aka tsina na mu komi Kano ta tsakiya.
To kar kuma a kirawo ka a dan san ma wani abu ka ce ka da NNPP.
Ka dakata, so muke a gyara, amma NNPP muka ba ta da adalci, musamman ma jagoran mu Rabiu Kwankwaso. To wallahi Abba Gida ka gyara sai mun kada ka.
Alaran mama Tukur Malladan na sauya sheƙa. A nan kuma Abdul Jami'iyan Katsari ne ke ci gaba da aika jawaban ƙalubale ga wakilin Warawa na Majalisar Dokokin Kano, Honorable Labaran Abdul Madari, kan irin wakilcin da yake yi.
A madadin gwamnatin jihar Kano muna godewa Alhaji Jana Goda Murtala Zawa'i, muna godewa Sunusi Kata Madobi da ɗauko wa'annan kansiloli mutum 2,000 da wani abu kawo su cikin wannan jam'iyya tamu dan su taya mai girma gwamnan jihar Kano aiki. Labaran Abdul Madari, ni ban ga wata fingima da zaka zo ka yi a jihar Kano da kuma gwamnatin jihar Kano ka gaya mata wasu maganganu ba, domin duk abin da ake buƙata dan majalisa ya sauke nauyi baka sauke ba. Yau a cikin mazaɓarka akwai kududdufaye guda uku wa'anda da dabbobi da mutane ne suke ɗiba ruwa suke zuwa ake musu abinci. Ni ina mamakin yadda zaka tashi ka ɗaga hannu a cikin 'yan majalisa masu kishin ƙasa irin su Lawan Hussein ce yan gurasa. Idan ka ɗauki abubuwan da mai girma gwamnan jihar Kano yake yi, shekararsa ɗaya ya fi shekara 20 da kai a ƙaramar hukumar Warawa. Akwai wani gari Gishiri Wuya, mutum biyu ne gaba ɗayansu suka yi makarantar gaba da sakandare. Shi yasa baka buƙatar ka kasance ka ba su ilimi, domin in ka ba su ilimi wataran za ka zama kai ba akan kujerar nan kake ba. Duk Warawa babu kwalta, baka taɓa kawo motion kayi kwalta ba.
Amma duk da bai taɓa kawo motion ɗin ba, shine kuma 'yan ƙaramar hukumar Warawa suke ba shi wannan dama.
Ka koma ƙaramar hukumar Wara ka tambayi da yadda mutumin nan yake cin zaɓen sa. Bisa zargi fa sakamakon zaɓe na 19 ba a Police Academy aka je aka bayyana sakamakon zaɓen. Duk ƙaramar hukumar Wara mutanen da suka taimaki mutumin nan bai taɓa taimakon su ba.
Amma a daidai lokacin da Abdul Jami'iyan Katsarin ke yin waɗancan kalamai, na ɗaya muku tabarmar shirin zami. Da sabtun shugaban APC Media Forum Honorable Sala Kala Kawo. Salan dai dukan ciki na siyasa yake yi ga abokan hamayya. Ko da dai.
Ba a taɓa gwamnatin da aka same ta da iyali dumu-dumu irin gwamnatin mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf ba, wadda in ka ɗauka wali duk zunubin da mutanen nan suka zargi gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje da aikatawa, babu abin da ba a aikata shi a gwamnatin Injiniya Abba Kabiru Yusuf ba.
Kamar me aka kenan?
Kowane irin abu da mutum zai fito yi magana an yi a gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Bari ka ji wani abin mamaki. Ganduje shekara 8 yayi har yayi ya gama bai sallami mutum ɗaya daga aiki saboda ya same shi da badakala ba. Amma izuwa yanzu MD uku aka sallama a wannan gwamnatin. Yanzu akwai tuhume-tuhume da yake gaban hukumar cin hanci da rashawa ta jihar Kano, har yanzu ba mu ji ina abin yake ba. Wa'ancan an sallame su ko dan ba su da uwa a gindin murhu ne, wa'annan kuma da aka bari ake binciken har yanzu binciken ba mu san ina yake ba. Yanzu akwai maganar Novamed, akwai maganar naira miliyan 10 10 nan na ƙananan hukumomi da aka ce an ɗiba.
Ka ce ai ana bincike, shi kuma bincike ka san sai an hattama shi sannan rahoto zai fita ko?
Idan ka ɗauka wancan binciken nasu da aka yi a wata nawa aka yi shi aka gama, akwai wadda da aka fara ina jin ba a zarce sati 2 ba bisa zargi ma aka sallame shi ya tafi saboda already ba a da buƙatar sa, an riga an gama cin moriyar ganga. Wa'annan mutanen wato wa'ansu mutane ne wadda duk irin sunan da zaka kirawo su da shi ya dace da su, domin mutane ne wadda harawa ba ta ka da su sai yaɗi. Sun zargi Dr. Abdullahi Umar Ganduje, yanzu gashi ta ƙarƙashin ƙasa mutanen jihar Kano kuka suke da mutanen nan.
Kuka wani iri kenan?
Duk badakalar da suka zargi ga Dr. Abdullahi Umar Ganduje da shi, yanzu an dama Dr. Abdullahi Umar Ganduje a ƙwarya an shanye shi wurin gabatar da kowace irin barna.
Da wannan ne shirin harshen ka alƙalin ka na wannan rana zai ɗiga aya a madadin Abbas Salisu Sauran ɗinki, sai khadimin da kan yi tiritiri ganin shirin ya iske ku babu inda inda, wato Adamu Abdullahi. Ni Abdullahi Muhammad Wali ke fatan Allah ya sada mu da alkhairi. Amin.